وحده لا شريك له، عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله، ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na al-Imam Zahabi daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 73, haka ne? Darasi na 73 daga cikin darussan wannan littafi, wanda shine Alkabiratu Alkhamisatu wal Khamsun, wato kabira ta 55, isbalul izari wa thawbi wal libasi was sarawili ta'azzuzan wa ujuban wa fakhran wa khuyala. Nan ne ko? Wannan kabira za ta yi magana akan wata ɗabi'a da muke da ita, wacce ɗabi'a ce maras kyau, ɗabi'a ce ta jahiliya, wacce Musulunci ya zo ya gusar da wannan ɗabi'a. Kuma za ku ga duk lokacin da wani ya taso zai tajdidin addini, za ka ga ya yaƙi wannan ɗabi'a, duk da yake ɗabi'a ce wacce muke ɗaukanta mai sauƙi, muna ɗaukanta ba komai ba, amma kuma malamai sun ɗauke ta da muhimmanci. Wannan ɗabi'a wacce malamai suke ƙoƙarin gusar da ita, ita ce ɗabi'a ta jan tufafi da take tufafi a ƙasa, kowane irin tufafi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya karantar da sahabbai, kada tufafinsu ya wuce idon sahu. Za ku gani a al'ummar Fulani, wato za ga sun ɗauki wannan karantarwar, sai ga in dai wando ne na Bafulatani na asali, to Shehu Usman Dan Fodiyo ya riga ya ɗora su akan su ɗage sama. Haka za ga Fulatani tufafin shi a dangale. Wannan karantarwa ne tun lokacin da Shehu ya tajdidi. Hakan nan za ka ga farkon shigowar da'awar Izala daga 70s ɗin nan zuwa 80s har zuwa ma 90 something dai, kafin kuma abubuwa kuma su bi jiki, za ka gani in ka ga ɗan Izala ka gan shi da rawani da aswaki da wandan nan a saba mala. To duka waɗannan karantarwa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Isbalul izar, ma'ana sakin gyauto, waɗanda suke ɗaura zani kenan. Idan kai ba zani kake ɗaurawa ba, malam ya ce wa saubi, da tufafi, in malin malin ce, in alkyabba ce, in mayafi ne, idan ba shi kake sanyawa ba, wal libasi, tufafi kowane iri, in ba shi kake sanyawa ba, wasarawil, wando. Sarawil mufradi ne ba jam'i ba, ma'anan sarawil wando, jam'in shine sarawilat, amma babu sirwal, ana cewa sirwal, wannan gwaranci ne ba larabci ba ne. Mutum ya dinga sakin tufafin shi ya take shi ta'azzuzan, dan nuna izza, wa ujuban, da jiji da kai, wa fakaran, da alfahari, wa khuyala, da takama. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin wasiyar da Luqmanul Hakim yayi wa dan shi, wala tamshi fil ardi maraha, ya ce kar ka dinga tafiya a ƙasa kana mai takama. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya san kullu mukhtalin fakhur, duk wani mai takama mai alfakari. Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaita daga Abu Huraira, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa huwa fin nari, duk abin da ya kasa da idan sawu na daga gyauto wuta. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a hadisin da shi ma al-Imam al-Bukhari ya rawaita daga dai Abu Hurairah radiyallahu anhu, la yanzuru Allah, Allah ba yi dubin rahama, ila man jarra izarahu bataran, ga wanda yake janye tufafin shi ko yake jan tufafin shi saboda takama. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hadisin da al-Imam Muslim ya rawaita daga sahabin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, Abu Dharr al-Ghifari, manzon Allah ya ce salasatun, akwai mutane uku waɗanda la yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Na farko, Allah ba zai musu magana ba a ranar tashin alkiyama saboda yana fishi da su. Wala yanzuru ilaihim, na biyu ba zai musu duban rahama ba. Wala yuzakkihim, na uku ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alimun, na huɗu suna da azaba mai raɗaɗi. Su waye waɗannan mutane guda uku? Yace na farko almusbilu, wanda yake sakin tufafin shi yana jan ƙasa, wal mannan, da wanda yake kyauta kuma ya dawo yana goranta wa mutane, aini na baku, aini ne muku kaza. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da wanda yake shigar da hajar shi da rantsuwa na ƙarya, ya rantse ya ce wallahi tallahi wannan kayan an bani ₦2,000 ma ban sallama ba, kuma ƙarya yake, ba wanda ya bashi ko sile 2. Irin waɗannan rantse-rantse da 'yan kasuwa suke yi ba daidai ba ne. Wa fil hadisi aidan, ya zo a wani hadisin wanda shi ma dai al-Imam Bukhari ya rawaita daga Abu Huraira radiyallahu anhu da Abdullahi bin Umar, bainama rajulun fi hullatin, an taɓa wani lokaci cikin zamanin da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya ci ado. In aka ce hulla, ma'ana ya yi shiga da Hausa kenan. Su Larabawan aka ce hulla ana nufin ka ɗaura zani ka yafa mayafi, to ka gama shiga, ka yi shiga kenan, saboda ƙarancin tufafi a wancan lokacin. Mu kuma lokacinmu idan aka ce hulla, akalla ana buƙatan ka samu riga da wando da hula, sai a ce to ka yi shiga ta kamala. To wani mutum ya yi shiga tu'jibuhu nafsuhu, shi da kan kanshi wato yana burge kanshi, yana ganin ya haɗu. Murajjalun ra'asuhu, ya yi kum, ya tsefe kanshi, ya gyara kai, ya yi shampo, ya tara gashi a baya. Yaktalu fi mashihi, yana tafi cikin takama. Allah ya kalli wannan alfahari da wannan bawan Allah yake yi, yana taka ƙasa kamar shi ya halicce ta. Iz khasafa Allahu bihi al-ard, Allah ya sanya ƙasa ta haɗiye shi. Fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyama, wannan mutumi yana nan yana reto a cikin ƙasa, yana nitsewa a cikin ta har tashin alƙiyama. Kaga illan takama kenan da jiji da kai. Wa qala alai, wato akwai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sabon tufafi, da ya sanya kayan ya zo yana sallah. Sallah da ya Allahu akbar ya fara sallah, sai ya kalli ɗinkin rigan, yana idar da sallah ya cire rigan, ya ce a ba da ita. Ya ce wannan sallan, wannan rigan ta sa na kalle ta ina sallah, ya ce a ba da ita. Wa qala alaihi salatu wassalam, man jarra thawbahu khuyala, wanda ya ja tufafin shi da takama, lam yanzirillahu ilaihi yawmal qiyama, ranan alqiyama Allah ba zai mai dubin rahama ba. Shi ma dai wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin wanda Abu Dawud ya ruwaita, al-isbalu, idan aka ce sakin tufafi to ba ya tsaya ne akan wando ba kadai, ya ce fil izari, ya shafi zani na game da fa maza kenan masu ɗaura zani, wal imama, har rawani inda mutum zai dogon rawani ya sake shi yana jan ƙasa. Ya ce man jarra shay'an, kaga an gama magana. Ya ce ko ma menene namiji ya sa ya wuce idan sahu, minha khuyala, yana ji ya isa da takama, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, ranar alkiyama Allah ba zai mai dubin rahama ba. Wa qala alaihi salatu wassalam, a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisi ne shahararre wanda al-Imam Malik ya rawaice shi, in ban manta ba ƙarshe ƙarshen Muwatta Malik, ya ce izaratul mu'mini ila nisfi saqaihi, tufafin mumini iyaka rabin ƙauri ne, irin wandan nan na Fulani, iyaka rabin ƙauri. Wala haraja alaihi fi ma bainahu wa bainal ka'baini, daga rabin ƙaurin zuwa idan sahu babu laifi. Ma kana asfala min al ka'baini fa huwa fin nar, duk abin da ya ƙasa da idan sahu yana wuta. Wa hadha amun, al-Imam adh-Dhahabi ya ce wannan karatu fa tsumagiyar kan hanya ce, Fyaɗe yaro, fyaɗe babba, ko ma me kake sawa ya game. Fissarawili, wannan abu ya shafi wando ne, wasaubi ya shafi riga ne, wal jubba ya shafi alkyabba ce, wal qiba, alqiba ita ma nau'i ce ta alkyabba wacce ake ɗaɗɗaure ta da igiya. Wal furajiya, shi ma furajiya nau'i ne na alkyabba, tana da faɗi, a gabanta a buɗe yake. Duka nau'uka ne na tufafinsu, wa gairiha, da wasunsu, minan libasi. Fa nasallallahu al'afiya. Malam ya ce Allah muke roƙo ya kiyaye mu daga duk wani abun da zai kai mu zuwa ga fishin shi. Sai ya ce wa an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Wato wannan hadisi da za mu karanta da ya inganta, lalle da an shiga tasku. To amma sai dai, na'am, Abu Dawud ya rawaice shi amma bai inganta ba. Inda ya inganta, lalle da an shiga tasku. Bari ku ji hadisin. Wa an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, kala ya ce, kuna jin wannan hadisi? Bainama rajulun yusalli musbilan izarahu. Wata rana wani mutum ya zo yana sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai wani ya shigo haka yana sallah. Bawan Allah nan da ya shigo yana sallah, gyautan shi da ya sa ya ɗaura ya sauka ya wuce idan sawun shi, yana taɓa ƙasa, kamar wandon da ƙasa yana taɓa ƙasa. Sai ya shigo yana sallah, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutumi, ya ga irin tufafin da ya sa. Qala lahu Rasulullah, a wata ruwayan da ya idar da sallan ya zo yawa Annabi sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Idha fatawadda, je ka sake alola. Wato ma ya fa yi sallan ya idar, aka ce je ka sake alola. Shikenan sai ya je sake alolan. Sun maja a ya sake dawowa. Faƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a karo na biyu, idha haffa tawadda, je ka sake alola. A'a, ya yi sallah biyu kenan, yanzu an ce ya yi ta uku. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, malaka amartahu an ya tawadda, me yasa kake cewa wannan bawan Allah ya sake alola? Ya yi sallah ɗaya, ya ta biyu ka ce ya sake alola, ya zo kuma ka ce ya sake alola ya ta uku. Me yasa kake cewa haka? Sun masakatta anhu, amma baka bayyana me ya samu alolar tashi ba. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu kana yusalli wa huwa musbilun izarahu. Abin da yasa na ce alola ya sake sallah ta ɗaya da ta biyu da ta uku ma na ce je ya yi, saboda yana sallah tufafin shi ya wuce idan sahu. Wala yaqbalu Allahu salata rajulin musbilan izarahu. Allah baya karɓan sallan wanda ya yi sallah tufafin shi ya wuce idan sahu. Wannan da ya inganta, ai da an samu matsala. To kuma da aka ce bai inganta ba, sai aka ce kuma kar ka yi aiki da shi, sai aka ce kuma kai abin da ka ga dama. A'a, ka riƙe sunna yadda ya ga duk wanda ya karantar da sunna, duk malamai haka, sai dai in tafiya ta yi tafiya kuma shi kenan sai ga sunnan tana ja da baya. Amma duk lokaci wanda ya san sanda aka yi da'awa malam, farkon zuwan Izala malam, yadda za ga Ahlus sunna malam, kana ganin shi malam kaga sunna. Walamma qama sallallahu alaihi wa sallam, a walamma qala ko? Na'am, walamma qala, nawa akwai kuskure, sai ya ce walamma qama. Na'am, wannan hadisi a Bukhari ya ruwaita. Walamma qala sallallahu alaihi wa sallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man jarra thawbahu khuyala, wanda ya ja tufafin shi da takama, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai mai dubin rahama ba ranar tashin alkiyama. Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce radiyallahu anhu. Wannan shine hadisin da wa'in suke riƙewa su ce ai Abubakar ma radiyallahu anhu ai tufafin shi na wuce idan sahu, kuma Annabi ya ce me kai ba dan girman kai kake yi ba. To bari mu ji me ya faru. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inna izari yastarhi illa an ata'ahadahu. Ya ce ya Rasulallahi, saboda Abubakar mutum ne mara jiki, Bai da ƙiba, bai da ƙugu sosai. Don haka ya ce zani in na ɗaura zani ya Rasulallah, sai zanin ya dinga saki saboda ban da ƙiba. Illa an ata'ahadahu, sai dai fa yana saki ina ɗagawa, yana saki ina kamawa, ba wani bashi ba ne. To yannan kaga wannan ba ana maganan wanda ya je ya ba da ɗinki ba ne, tela ya ce a tsaya nan, ya ce a'a ƙara ƙasa, ya ce a tsaya ne, ya ce a'a ƙara ƙasa, ya ce ƙara ƙasa, na ce a'a. Shi Abubakar cewa ya yi asali ya ɗage gyautan, amma saboda rashin jikin shi sai gyautan ya dinga kwaɓewa. Illa an ata'ahadahu, sai dai ina sabunta shi, ina ƙara ɗagewa, in ya sake na ɗage, in ya sake na ɗage. To fa qala lahu Rasulullah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala. To ai kai Abubakar, kai dama can baka sa ya wuce idan sahun ba, yanayin jikinka ne yake kwabewa kana mayarwa, to ai kai ba na girman kai kake yi ba. To shikenan, kaga wanda yake so ya kafa dalili da hadisin Abubakar sai ya na Abubakar din, shi ma yana kwabewa yana maidawa. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma amilna bi lutufika, ya Allah kai mana mu'amala da lutufinka alhasan mai kyau aljamil, ya arhamar rahimina, ya kai Allah mai mafi jin kan duk wani mai jin kai. Alkabiratu sadisa wal khamsun, kabira ta 56, lubusul hariri wa dhahabi lirrijali. Cikin manya-manyan laifuffuka namiji ya dinga sanya alhariri. Alhariri a tufafi ne wanda ake saƙa shi daga wani zare wanda tsutsotsi suke fitar da zaren. Za ga irin mutanen Sri Lanka da mutanen Asiya suna kiwon irin wayannan tsutsotsin. To za a kiwata tsutsan a dinga bata ciyawa tana ci, ita kuma tana fitar da wannan tsutsa zare, tana yin zare. In an gama sai a zuwa ɗebi tsutsan a fitar da zaren. To wannan zare da ake yin ɗinki da shi wanda tsutsa ce take zare ne mai tsada sosai, yana cikin tufafi mafiya tsada a wannan lokaci. Shi ake cewa shine asalin silk, shine asalin siliki da ake cewa siliki, shine asali, ba artificial siliki ba, a'a, natural siliki. To tsutsa take yin shi, tsutsa take yi. Shi yasa ka ji ai malamai masu hikima suke cewa ka amma ɗan adam akwai abin mamaki. Aka ce wato shi ɗan adam, wato abin shan shi mafi tsada mafi daɗi, abin shan ɗan adam mafi tsada mafi daɗi a cikin duk drinks ɗin da muke sha, to kashin wani ƙwaro ne fa. Mene kenan? Zuma. Tufafinmu mafi tsada wanda muka fi ji da shi, kashin wani ƙwaron ne, shine siliki ɗin nan wanda tsutsa ce take yin siliki. To haka nan Allah ya yi mu da abun mamakin da ke tattare da mu, abun duk da muke takama da shi sai kaga kuma ba abun takama ba ne. Ya ce fi sahihain, ya zo a Bukhari da Muslim, anna Rasulallah, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mallabis alharira, duk namijin da ya sanya alhariri fi duniya, a duniya, lam yalbashu fil akhirah, a lahira ba zai sa ba. Wa hadha amun, wannan ya gama komai, fil jundi, hatta sojoji a wancan lokaci, sojoji sukan yi amfani da wannan alhariri idan mutum matsayin shi ya kai wani matsayi, wani kwamanda ne babba, sai ya dinga sanya tufafi na alhariri. Domin a lokacin da al'imamu Zahabi yake wannan rubutu a ƙarni na 8 bayan hijira, a lokacin daulolin musulunci duk ta riga ta kakkatse. An riga an yi daular Kulafa'ur Rashidu na shekara 30, daga shekara ta 11 bayan hijira zuwa shekara ta 41 bayan hijira. Aka zo aka yi daular Banu Umayya daga 41 bayan hijira zuwa shekara 132 bayan hijira. Aka zo aka yi daular Abbasiya daga shekara 132 bayan hijira zuwa shekara 232 bayan hijira, daular Abbasiya ta farko kenan. Daular Abbasiya ta biyu daga shekara ta 232 bayan hijira zuwa shekara ta 656 bayan hijira. A lokacin ne Magulawa suka kashe khalifa na ƙarshe na daular Abbasiya, daular ta rushe gaba ɗaya.
To tun daga lokacin ba a ƙara samun daula ɗaya ba a musulunci, sai dai kowane ɓangare su nasu daulan. Tun daga shekara ta 656 bayan hijira, ana maka lissafin wurin shekara 700 ko 800 ba kaɗan, 800 ba goma ba goma kenan, shekara 790 kenan rabon da a samu musulmai su samu daula ɗaya da khalifa ɗaya tun wannan shekaru 790 kenan daidai a yanzu. To lokacin da shi al'imamu Zahabi yake magana, a lokacin dauloli ne gutsul-gutsul a ƙasashen musulunci, to kuma kusan sojojin su suke mulki, sai ya kasance da akwai khalifa ko da akwai sarki, amma ba shi yake juya ƙasar ba, babban kwamanda shi yake abin da ya ga dama. To hatta tufafi da albazzaranci da dukiya haka ake yi, abubuwan babu mai hanawa. To shine al-Imamu Zahabi ya ce wannan fahani da ya zo a hadisi har da sojoji fa, domin a lokacin abin da yake gani kenan da idan shi. Wani abin in baka san tarihi ba sai ka ce, ah, to malam me yasa ya ce har da sojoji, su ba mutane ba ne, tunda an faɗa a hadisi sai an faɗe su? A'a, baka san siyasar da ake ba a wannan lokacin. Liƙaulihi, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hurrima lubsul hariri wa dhahabi ala dhukuri ummati, an haramta sanya alhariri da zinare ga mazan wannan al'umma tawa. Wa an Huzaifa, daga Huzaifa radiyallahu anhu qala nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana mu mu sha ruwa a masaki ko a moɗa na zinare da azurfa, wa an na'kula fiha, ko mu ci a ciki, wa an lubsul hariri, ya hana mu sanya alhariri, wa dibaj. Dibaji nau'i ne na alhariri, kawai dai yadda aka sana'anta shi din ne ake sa mai suna dibaji. Wa an najlisa alaiha, ko kuma mu zauna a kai. Akhrajahu al-Bukhari. Faman istahalla lubs al-hariri min ar-rijal. Wato al-Imam az-Zahabi yana magana ne fa akan abin da yake gani a lokacin shi. Yace cikin mazaje duk wanda ya halatta sanya alhariri fa huwa kafirun, to kafiri ne, dan ya halatta abin da Allah ya haramta. Wa inna ma rakhasa fihi ash-shari'u liman bihi hikka. Shari'a ta yi rangwame ne na sanya alhariri ga wanda yake da ƙuraje au jarab ko kuma irin ƙanzuwa. To saboda tufafi ne wanda yake mai santsi, idan mutum na da ƙuraje ko ƙanzuwa idan ya sa ba zai dinga so same ba. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rangwame. Aw ghairihi walil muqatilina inda liqa'il adu. Sannan kuma an yi rangwame ga mayaka shi ma a filin daga ne idan za a yi yaƙi. Wa amma lubsul harir lizina, amma kawai mutum ya siya alhariri irin na gaskiya din, natural silk din, ya dinga sanyawa don kwalliya, fi haƙƙin rijali, game da mazaje, fa haramun, haramun ne, bi ijma'il musulmi na musulmai sun yi ijma'i, sawa'un kana Quba, duk ɗaya ne, Quba ne wannan, ƙiba kai da kasaran kafun, ƙiba shi ma alkyabba ne amma da zare ake kukkulle tsakaninta, a buɗe take ana kukkulle ta da zare, shine ake cewa ƙiba. To duk ɗaya ne, ko da irin wanda ake cewa ƙiba ne, au qibtiyan, shi ma nau'i ne na a tufafi, au kalusa, duk dai nau'i ne wanda mu yanzu ba mu da shi, ba za ka iya kamanta shi ba a yanzu a zamaninmu. Wa kadhalika, hakan nan, idza kana al-akthar hariran kana haraman. Hakan nan inda mutum zai tufafi na alhariri da auduga ko alhariri da wani material din, in alharirin ya fi yawa to ya haramta. Wa kadhalika dhahab, hakan nan zinare, lubusuhu haramun ala rijal, haramun ne mazaje su sanya zinare, sawa'un kana khataman, duk ɗaya ne, zobe ne, au hiyasa, ko kuma a linzami. Hiyasa belt ne wanda ake ɗora wa doki, shine ake cewa hiyasa. Au saqat, shi kuma au sikt, ana cewa sikt da kasaran sinun kenan, shine handle na takobi, shine siktu, siktu saifin ko ya ce au siktu saifin, hannun takobi. Haramuhu a haramun lubsuhu wa amaluhu, Haramun ne mutum ya sanya shi, haramun ne ya wannan sana'a. Wa qad ra'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga fi yadi rajulin khataman min dhahabin, zoban zinare a hannun wani, fa naza'ahu, manzon Allah ya fisge zoben, wa qala, ya ce, ya'midu ahadukum ila jamratin minan nari, yanzu mutum sai ya je ya nufi garwashin wuta, fa yaj'aluha fi yadihi, ya sanya a hannu. Ya ce ai wannan namiji ya sanya pure gold, wannan garwashin wuta ne ya sa a hannu. Wa kadhalika tirazu zahab, hakan nan irin embroidery ko cin baki ko kwalliya na zinare. Wa kalusatu zarkash, shi ma dai na faɗa muku duk wannan nau'in tufafin su wanda mu yanzu bai da fassara a wurin mu, dan ana ma maganan yayi rubutun shekaru 600 baya, to ba za mu iya fassara shi ba. Yanzu in na ce muku malum malum kowa ya gane, nan da 'yan shekaru kaɗan in ka ce bayan shekara 300 in ka ce malum malum ba a santa ba. To haka wa'annan kalmomi da yake faɗa ba namu ba ne, tufafi ne na shekaru 600 baya. Haramun alar rijali, dukka haramun ne ga mazaje. Wa ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi jawazi ilbasi sabiyil hariri wa dhahab, cewa to idan yaro ne wanda shari'a bata hau kan shi ba, za a iya sanya mai alhariri da zinare. Farakhasa fihi qaumun, wa'in suka ce tunda yaro ne shari'a bata hau kan shi ba, ba laifi. Wa mana'a akharuna, wa'in suka ce a'a, li umumi qawlihi, dan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi magana anil hariri wa dhahabi, game da zinare da azurfa, wanda al-Imamu Ahmad ya ruwaita da isnadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce hadha haramun ala dhukuri ummati hillun li inasihim. Yace wannan zinaren da alhariri haramun ne ga mazajen wannan al'umma, halal ne ga matansu. Fadakala sabiyu fin nahyi, to kaga an hada hadda namiji a yaro. Wa hadha madhhabul imami Ahmad wa akharina, wannan shine fahimtan al-Imam Ahmad da wa'ansu malamai rahimahumullah, Allah ta'ala ya ji kansu. Fa nas'alullah at-tawfiqa, Allah muke roƙo ya datar da mu lima yuhibbu wa yarda, ga abin da yake so yake yarda da shi, innahu jawadun karim. Da akwai a togaciya akan wannan hukunci da wannan babi da malam ya kawo wanda muka karanta yanzu. Na'am. Togaciyan da ke kai shine abin da ya shafi kwalliya, abin da bai yi yawa ba, ɗan abin da yake ɗan kaɗan, a kaman abin da bai wuci yatsu biyu ko yatsu uku ko makamancin haka ba. In dai abu ne ɗan ƙanƙani babu laifi a kai. Kaman a zobe ne wannan, sai aka sa ɗan zinaren ɗan kaɗan a jiki, ko kuma agogo ne wannan, sai ya zama na ƙarfen da ke jikin agogon wannan ɗan ƙarami haka zinare ne, ko kuma abin da ake a ko feshi da ake yi wa wannan gold plated da zaka gani an yi mai feshi wanda yake kaɗan ne, bai da wani ƙima da yawa, ko kuma jikin da aka ce kar a sha ruwa a kofin zinare, to sai kasance kofin gabaki ɗaya na glass ne, amma an ɗan yi mai ɗan zane, an mai ɗan kwalliya da ruwan zinare kaɗan. To duka irin waɗannan babu laifi in dai kaɗan ne. Hakan nan shi ma alhariri, idan aka zo aka ɗan zizara mai ɗan abin kwalliya kaɗan na alhariri mara yawa, shi ma babu laifi. Idan waɗannan ɗan kwalliya ne kaɗan a jikin tufafi, kwalliya ne kaɗan a jikin kofi da makamantansu, duka waɗannan babu laifi. Sannan kuma a halin da muke ciki yanzu, ba duk abin da ka ji an cewa zinare ba ne fa yake zama zinaren 100% wanda za a haramta ɗin. Domin zinare yana zuwa ne karat karat. Idan aka ce maka zinaren nan 24 karat ne, ana nufin cewa kusan 100% zinare ne, shine 99.99 gold, shine 24 karat. Amma duk yadda karat ɗin ya sauko, kamar ka ce 18 karat, to ka san cewa 75% ne gold, 25% kuma wani abun ne daban, maybe bronze ne ko makamancin haka. In aka ce maka wannan zinaren 12 karat ne, to ka san 50% ne zinare, 50% wani abun ne daban aka sa. To ko da mutum zai sai wannan, kuma mata sukan yi wannan tambayan wurin fitar da zakka, suna cewa gram nawa ne za su fitar da zakka, suna da abun wuya da warwaro da ɗan kunne da zobe da sauransu na zinare, gram nawa za su yi wa zakka? To kaga in ka ce musu zakka yana farawa daga gram 75, daga gram 85, 85 gram ko shine a 20 dinaran kenan, 85 gram na zinare. To amma ai ba nan take ba, wannan 85 gram ɗin fa ai ana nufin zinare ne cikakke 24 karat. Da haka sai an tambaye ta, ta koma wurin goldsmith ta, ta tambaye shi wannan zinaren nata wani irin karat ne, sai a faɗa. Amma duk wanda zai sai zinare a wanda ake sai da zinare, ko za ka sai wa matarka, ya kamata ya kasance ko kuma ka san me za ka siya. Ka tambaye su wannan zinaren karat nawa ne, to su ma za su gane eh fa ka san abin da kake yi. To za su fito su faɗa ma gaskiya, eh gaskiya wannan 22 karat ne, a'a gaskiya wannan 18 karat ne, a'a gaskiya wannan zinaren da za mu siyar maka gaskiya 12 karat ne. To kai kanka daga kaji an ce maka 12 karat ne, ka san cewa ba zai zama nisabin zakkan shi ba zai cika ba har sai ya kai gram 170. Maimakon ainihin nisabin zakka gram 85 ne. Amma aka ce maka 12 karat, to ka san sai ya kai gram 170 sannan ma zai ma isa nisabi. Kana da zinare 12 karat 150 gram, baka da zakka a kanka, saboda zinare ne da bronze a ciki wanda ba a mai zakka. A'a, kana da 18 karat ne, ka san cewa 18 karat a wato 75% ne. To kaga idan kana da 18 karat na zinare, kaga sai idan zinaren naka ya kai 140 gram sannan ya cika nisabin zakka. Saboda 140 gram shine idan ka cire 25% ɗin shi, shine zai kama nawa? Zai kama 35 ko? Zai kama 35 gram. To shine idan ka cire za ga cewa za ka samu nisabi 140, 140 ya yi yawa ko? 130 kenan. 130 ko 120 ma? 120 ko? Yawa, 120 kenan. Idan kana da zinare a 85, a 18 karat, zinare 18 karat, to ba zai zakka ba zai hau kan shi ba har sai ya kai 120 gram tukunna. Sannan shine zaka ga cewa ai 25% ɗin shi shine zaka fitar, ka ga sauran abin da zai rage a samu 85. Wannan dai ba shi ba ne karatunmu, amma mahallu shahid, tunda mun yi magana akan zinare ɗin da azurfa, ya kuma kamata a san yaya suke. Wa alaikum assalam.
Malam, ya halarcin sa musamman irin wannan zamani za ga wasu masu kuɗi haka sun yi gida na alfarma cikin gidan ma wani za a kuma akwai wani handila, wani particular handila na wani ɗaki.
Wani da akwai wani mene a cikin gidan? Kayan kwalliya a gidan.
Gidaje da ake ginawa ma na alfarma yanzu kamar masu hali. Wasu za ga a cikin gida akwai wani particular wani ɓarayin handila ɗin aka yi shi na zinare.
Eh, kaman handle ɗin ƙofa na zinare.
Eh, kamar ƙofa wani na zinare. Malam, ya halaccin shi wannan? Na biyu kuma malam, kamar sarakuna lokacin sallah haka za ka ga suna sa wasu kayayyaki masu ɗaukar ido, kamar wani ko alheri ake amfani da shi ake shimfiɗa ma doki ko kuma a yi akwati.
Na'am.
Idan kai magana ce ai akan yi shi ne na hawa, ana sauka shi ke da ya gama.
Ana sauka shi kenan mene?
Ana gama wannan hawan, kamar sarakuna idan ana hawa kamar hawan sallah, za ka suna sa wasu kayayyaki Allah wani lokaci ko doki ko kuma su a cikin alkyabban za ka ga yana ɗaukar ido wanda mutane suna ganin kamar wannan al'adu ne.
Na'am.
Akwai lokacin in aka yi magana sai a ce ai ana yin shi ne ƙawa na sallah, ana sauka sallah shi kenan ya gama.
Na'am, to bari mu fara tambayar ka ta biyu. Tambaya ta biyu ya ce za ka gani a masu sarauta a ƙasashenmu na Hausa, za ka gani idan an zo hawa da sallah ko makamancin haka, za ka ga irin kayan da suke sanyawa masu ƙyale-ƙyale, masu ɗaukan ido, da abin da ake sanyawa doki, da siddi da ake zama. Wa'in suna ganin wannan alhariri ne. Amsa shine ba alhariri ba ne. Ai yanzu ne magana akan akwai artificial alhariri ko shine artificial silk, amma asali alhariri da ake magana kashin tsutsa ne. So wannan siddi da sarakuna ke yi mai kyale-kyale da zaka gan shi, a wanda in aka yi kuskure ma aka yi tufafi da shi aka za a yi guga, kana sa mai dutsen guga zai ɗaye, irin wannan, ko ba haka yake ba? Wannan ba alhariri ba ne. Ai shi alhariri, cikin yadda ma ake gane alhariri, alhariri da wuya wuta ta ci shi, ba daga kasa shi zai ƙone ba kamar auduga. Auduga kana wurga ta a wuta za ta kama, amma alhariri tukunna yana resisting ɗin fire, shi alhariri na gaske. To ai kaga wannan abin da ake sanyawa a dawakai, sarakuna na kwalliya a jikin alkyabba, a wannan ana dutsen guga mata da shi yake, ballanta na wuta. So wannan ba alhariri ba ne, kuma ba laifi ba ne a abin da sarakunan suke sanyawa na hawa. Sai tambaya na farko cewa wa'insu wa'anda sun isa suna da kuɗi, zaka gani a gidajensu la'alla mukul handle ɗin ƙofa ko kuma tap ɗin famfo ko kuma makamantansu haka, ko handle ɗin durowa akan yi na zinare saboda dai suna da shi. Wannan duk kadara ce. Kadara ce ko ba kadara ba ce? Wannan in za a canza za a ce kafintan da ya cire ya tafi da shi? Ha, aje mana kayan mu ko? Kadara ce kawai yake aje ta ta nan wurin saboda akwai tsaro. Amma talaka da yake dan zinaren shi na ɗan naira miliyan 1 ya zai shanya shi a waje? A'a, shi duk wanda kaga yayi irin wannan akwai security ne, akwai tsaro ne, ba wanda zai shigo nan wurin. Duk wanda ya shigo ma an san ya shigo. Wannan arziki ne. Arziki ne Allah ya yi ne, kuma ba laifi ba ne, kadara ce. Kai ka dai ga wanda bai da shi idan ya gani zai ce da ma an ɓantalo handle ɗin nan an siyar an ciyar da mutane shinkafa da miya da. Kowa fa yana rayuwar shi ne yadda Allah ya aje shi. Eh wallahi, kowa na rayuwar shi yadda Allah ya aje shi. Wani rayuwar shi hakan nan abin da ya dace da shi ya sha koko da kosai. Wani kuma rayuwar shi abin da ya dace da shi madaran ma da za a sanya a shayin ta musamman ce. A haɗa mai abinci iri-iri ya karya da shi. Wani in ya gani sai ya ce barna ne, ba barna ba ne, nan Allah ya aje shi. Shi wanda ya ce barnan nan ko idan ya samu sai ya yi abin da ya fi wannan. Wallahi malam, wallahi wanda ya ce barna ne ko idan ya samu sai ya yi abin da ya fi wannan. Ya ga wani ya hau motar miliyan 100 ya ce ka wannan motar ta miliyan 100, idan ya samu ko to sai ya hau ta biliyan. Kawai hakan nan ne Allah yake aje mutane. Kuma wayannan abubuwan masu tsada da kuke gani ko wayannan abubuwan masu tsada da kuke gani, wato duka a haka mutane suke rayuwa. Da wayannan tufafin masu tsada, shaddoji masu tsada, atamfa ta naira 500,000 wacce mace ɗaya za ta ɗinka, ba za ta yi wa mata biyu ba riga da zani. A'a, kawai na mata ɗaya ne 500,000, 800,000, shadda ce 500,000, 800,000. Wani ya kalla ya ce wannan ai in ya samu wannan ya sai ya duka zai shekara 10 yana sawa. Wani kuma ya sa ta a rana ɗaya, halama in ya sa sau biyar zai bayar kyauta. To wai wayannan material ɗin duka da aka ƙirƙira su, wai ba mutane aka ɗauka aiki suke aiki a kamfanonin da ake ƙere-ƙeren suna ci da iyalinsu ba? Ai ita rayuwa haka take. Idan kai kana ganin cewa tuwo ne zaka ci shi zai ishe ka, wani kuma yana ganin sai ya ci abinci na isa, inda zai je ya siyo abincin nan na isa, wanda yake sana'anta wannan abincin na isa, ta garin rogo yake sha, amma da haka yake rayuwa. Idan aka rufe wannan kamfanoni da ake abubuwa na isa, to waɗanda suke aiki a kamfanonin su kuma ina za su? Aka ce to an daina kera shadda mai tsada, an daina yin mota mai tsada, duk a koma a dinga hawa jaki da doki. Kanikawa ina za su dinga cin abinci? Ai dole ne a rayuwa a haka, dole a hau mota mai tsada, A yi gini mai tsada, a sai ƙofofi masu tsada, a sanya tiles, a yi POP, a yi menene, komai ma menene duk a yi, da wanda sani da wanda ban sani ba, a matsayina na bakauye. To ai haka ne ake rayuwan. Wannan abin da kake gani ya yi tsada, to wannan sana'ar wani ne wanda zai samu ya rayu, ya ci da iyalin shi. Idan ba a yin wannan mai tsadan, ina zai rayu? Wani ya siyo hula ta naira 50,000 ya sa, ka ce kai wannan hula ta 50,000, shi yanzu in ya samu irin yan alhaji ya sallami mutanen arzikin nan, ba haka ake cewa ba. Idan ya samu ta ɗan naira 300 ya sa, ba ya isa ba? To shi wanda ya zauna yi wata ɗaya yana saƙa wannan hulan dalla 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 har ya gama saƙa ta, har ta saƙu, wata ɗaya ko kwana 20 yana aiki, sannan ya samu ya gama hula ɗaya ta naira 50,000 ya siyar, ba zai ci da iyalin shi ba? To wane ne zai ce kar a sa kaya masu tsada idan dai Allah ya hore? Kai malam, Allah ya hore mana mu ji daɗi, kaji ni ne kawai magana malam. Alkabiratu sabi'a wal khamsuna. Amin malam. Na'am, na'am.
Ta to bayani cewa mata suna bugowa suna magana zakka na
Na'am. zinare da kayan kwalliyansu.
To akan makalla, akwai zakka a cikin kayan kwalliya
Na'am, wannan tambaya ce mai kyau, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya yi tambaya cewa akwai magana da gitto da ita cewa mata sukan bugo su yi tambaya akan kayan kwalliyansu, zinaransu da sauransu. Har ne bayani akan yadda za a kula da wani irin zinare ake wa zakka ko? Sai ya ce to kayan kwalliya na mata ana mai zakka ne? Masha Allah, tambaya mai rai, tambaya mai kyau. Duk wani kayan kwalliya da mace take sanyawa, tana wa mijinta kwalliya duk ranar Juma'a, in ya dawo masallaci ya gani. Idan za ta je gida ta gaida iyayenta, za ta sanya. Idan za ta yi baƙi, aka ce baƙi za su zo, za ta yi wanka, za ta sa, ta karɓi baƙinta, ta yi wa baƙinta kwalliya, ta yi wa mijinta kwalliya, za ta gida ta sa, ta yi wa iyayenta kwalliya, babu zakka a kai. Wannan nasawa ne. Amma abin da ta siya ta ajiye ne, ta sanya shi a safe, ta ce wannan kadara ce, in aka ƙara kawo wani ma ta samu waɗansu 'yan miliyoyin kuɗi ta ƙara siya ta kulle, ta ce wannan kadara ce, to su ne wanda zakka ke kansu, wayanda ake ajewa ba a sawa. Amma wanda ake sawa yau da kullum shikenan. Jazakallahu khairan, tambaya ce mai rai sosai. Wa alaikum salam. To kar ku tsaye da mu kuma na. Na'am, to bari malam na magana. Na'am.
A da take ka ce in dai za a zo a saya, a zo a ajiye shi a safe.
Na'am. Na'am.
In dai za ta ce kadara ne, ko za ta saka shi a wuya, tana yawo da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu akwai zakka a kan shi.
Na'am.
Domin ta saya, ta mai da shi kadara.
Ta mai da shi kadara.
Yanzu kamar mutum ne mai sai da motoci.
Na'am.
Ya sai mota, wani ya sai mota baya zuwa ajiye, yana hawa.
Yana hawa.
Amma da ka tare shi kace saya, zai saya.
Dama tana kasuwa ne.
To kaga wannan.
Na'am, duk abin da yake kasuwa wanda idan aka taya dama a kasuwa yake, kaga ai na siyarwa ne, kaga ya shiga cikin urudu tijara kenan. Urudu tijara kuma ana yin zakka akan shi. Urudu tijara, duk abin da jira jira kake a tara a taya ka sallama, to da akwai zakka akan shi. Kwarai ko, na'am. Na'am.
Muna Soviet Union lokacin kafin a abin nan na Rasha.
Na'am.
Muna makaranta.
Na'am.
Sai aka ba mu riga alhariri.
Na'am.
Idan za mu je blast furnace, za mu je a nuna mana ayyuka, sai a ba mu riga alhariri mu sa. Ita a rigar ba wuta ba ta ci.
Kwarai kuwa, tana resisting fire.
Har yanzu ina da ita.
Na'am.
Nace gida ana so zan iya kawo mutane su ga alhariri.
To a kawo mana sati mai zuwa.
A'a, ba sati mai zuwa, sai dai nan je ƙauye.
Tana ƙauye kuma ka, amma ba kyauta wa rigan nan ba. Riga mai kyau ka aje ta a ƙauye. A'a, amma ka dawo da ita binni. Ai rigan 'yan binni ne.
Ta a wuta.
Eh.
Wuta ba ya cinta.
Kwarai, abin na faɗa kenan. Eh, shi yasa abin da magana na faɗa kenan kan kayan dokin can ko duk abin nan da kaga ana yi wa doki kwalliya ba alhariri ba ne. Kana sa mai wuta zai ƙone, dutsen guga kai pressing akai zai ƙone. Amma in dai alhariri ne, in dai alhariri ne na gaske, to yana resisting fire. Kwarai da gaske, wannan shine. Eh, alhariri yana resisting wuta. So kaga yawanci ba mu da shi mu. Eh, duk wanda ka gani yanzu yawanci artificial ne. Eh, amma ba wai natural ba. Na'am malam. Na'am.
Kamar sunna.
In za ka yi magana, kar ka bari a baka wannan darasin sai a tsaya a nan wurin. Idan mutum zai yi tambaya, kar ka dinga ba malamin da za ka yi tambaya lamiri. A akramakallah, ina tambaya, bismillah. Malam, idan kai sata aka yanke maka hannun dama, idan ka sake wanne za a yanke? Malam ɗin? Ko kuma ka ji wani ya bugo ko kuma yana ma tambaya a masallaci, malam, yanzu malam idan ka koma gida ka tadda wani mutum a gidanka ya za ka yi? A'udhu billahi. Malam ɗin? To, an baka karatu wannan tambaya sai wani lokaci. Al-kabiratu sabi'a wal khamsuna, mun kusa? To mu samu mu karanta wannan, ai ba ta da yawa ko? Kuma kaga wannan ibaqul abdi, kaga mu ba mu da shi a wannan zamanin, sai mu karanta mu tsaya a nan. Ibaqul abdi, wato bawa ya guje wa mai gidan shi. Rawa Muslimun fi sahihihi, al-Imam Muslim ya ruwaita a ingantaccen littafin shi, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce, idza abaqa al-abdu, idan bawa ya gudu, bawa ne mai gidan shi ya je ya siyo shi, ko ya gaje shi, ko an ba shi kyauta, bawan shi ne amma ya gudu, lam tuqbal lahu salah, ba a karɓan sallar shi, wal iyadu billah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisin shi ma dai Muslim ya ruwaita, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ayyuma abdin abaq, duk bawan da ya gudu, faqad bari'at minhu dhimma, Allah ya warware alkawarin da ke tsakanin shi da wannan bawa. He is on his own. وروى ابن خزيمة في صحيحه من حديث جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يقبل الله لهم صلاة. Mutane uku Allah bai karɓan sallar su, wala yas'adu lahum ila sama'i hasana, duk aikin da suka yi bai hawa sama. Na farko al-abdul abiq, gudajjen bawa, hatta yarja ila maulahu, sai ya dawo wurin mai gidan shi. Wal mar'atu sakitu alaiha zawjuha, da matar da mijinta ke fushi da ita, hatta yarda, sai ya yarda ya yi haƙuri. Wasakran, da bugagge, hatta yashu, har sai ya farfado ya warware. Wa an Fadala ibn Ubayd marfu'an, daga Fadala ibn Ubayd, hadisi ne marfu'i, Bukhari ya rawaice shi amma ba cikin Sahih al-Bukhari ba, cikin littafin shi al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, cewa salasatu la tas'al anhum, mutane uku kan ma ka tambayi, kan ma ka tambaya game da su, wa'annan an riga an sadaukar da su, an sadakar da su, an yi sun fita zakka. Na farko darajulun faraqal jama'a, mutumin da ana zaune lafiya, jama'a muna zaune lafiya, da safe za mu fito ƙarfe 7, ƙarfe 8 mu tafi kasuwanninmu, mu je aikinmu. Muna cikin tafiya, in traffic ya ce mu tsaya mu tsaya, in ya ce mu wuce mu wuce. Muna zaune lafiya da tsarinmu da shugabancinmu, muna zaune kalau fa, kowa na cin abinci. Shikenan shi wannan mutumin farakal jama'a, ya tawaye, wa asa imamahu, ya saba wa shugaba, ya fito ya tada tarzoma da fitina, suka ware. Wannan musiba har ina? Wa mata asiyan, ya mutu akan haka, ran lahira kar ma ka tambaye shi, wannan ya riga ya fita zakka. Wa abdun ahabik, da gudajjen bawa, wannan kawai manta da shi. Wa imra'atun gaba anha zawjuha, da matar da mijinta ya tafiya ya batta, da zai tafi ɗin nan fa ya bar mata shinkafa, ya bar mata taliya, ya bar mata manja, ya bar mata man gyada, ya bar mata magi, ya bar mata abin cefane, ya bar mata kome. Wa qad kafaha ma'una, bukatunta ya biya mata. Fatabarradat ba'dahu, bayan haka kawai sai ta fito, ya fita kawai ita ma ta saba gyale ta shiga gari yawon ta zubar. To wannan kar ma ka tambayi ma inda ta ranar tashin kiyama. Ai azhar mahasinaha, ta zo ta ci kwalliya, ita ma ta fito, kama yaf'alu ahlul jahiliya, kaman yadda yan jahiliya ke yi. Wa hum ma baina Isa wa Muhammad, su ne al'ummar da aka yi a tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad salawatullahi alaihi ma wa salamu. Kaza zakar wal Wahidi rahimahullah. Mu ma insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya, sai mu tashi a kabira ta 58, azzabahu li ghairillah, shine kuma darasi na 74 insha Allah idan Allah ya kai mu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Kuma Insha Allahu ta'ala gobe zan fara wani sabon karatu a wanda ya shafi aƙida da hadisi da fikihu, ɗaya daga cikin littattafan da aka rubuta a ƙarni na uku bayan hijira, wato littafin al'imam Abu Sa'id, Abu Abdurrahman ad-Darimi, Sunanud Darimi, wa'in suna ce mai Musnadud Darimi. To insha Allahu ta'ala za mu fara wannan karatu na Sunanud Darimi gobe in Allah ya yarda, tsakanin magriba da isha'i, a masallacin a gidan ASD wanda yake Yakubu Avenue, kusa da Bafra International Hotel. In Allah ya yarda gobe za mu fara karatun daga farko. Gobe za mu yi muƙaddima ne. Akwai 'yan uwa ɗaliban ilimi masu himma, akwai Dr. Ahmad Atiku Awwal, ɗaya daga cikin limaman Juma'a nan Babbar Saura, da kuma Malam Nasir Abubakar a unguwan Ma'azu kenan, za su gabatar da muƙaddima a kan littafin. Malam Ahmad Atik zai ba da tarihin shi al'imamu Darimi da yadda ya zamani da rayuwar shi da himmar shi kan ilimin hadisi. Malam Nasir kuma zai ɗauki littafin gabaki ɗaya ya faɗa mana mai littafin ya ƙunsa daga farkon shi har ƙarshen shi. To gobe za mu yi introduction insha Allahu. Daga nan duk Laraba tsakanin magriba da isha'i za mu fara wannan littafi. Wannan littafi ne mai daraja. Mun san ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na hadisi da aka yi a wannan ƙasa tamu a wannan zamani, Dr. Ahmad Bamba, Ahmad BUK Kano ko? Wannan shine littafin da yake karanta, bai gama ba Allah ya karɓi ran shi. Shi wannan Sunan na Darimi. To insha Allahu za mu ɗora daga aikin da suka bar mana. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Su kuma da muka ga suna wannan aikin muke kwaikwayon su, Allah ya haɗa mu da su a cikin ladan gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.